Cikin kausar murya ya ce, "Kina son umman take kike bijire maganar uwar ɗakin mu?" Shiru ta tana shashshekar kuka. Ya matso kusa da ita, hannun fashinsa na bugun nata, ya ce, "Za ki amince da buƙatar uwar ɗakin namu ko yaya?" Da sauri Nabila ta ce, "Na amince, wallahi na amince, don Allah ku kai ni gun umma na." Wata dariya suka saka dukansu, sannan suka ce, "Kowa ya tuba don wuya ba lada. Ai sa Wike ke gwanar taurin kai ce, da yanzu mun yi watandar jikinki." Hajiya Sara ta yi gyaran murya alamar kowa ya shiru, sannan ta ce, "Tun da kin amince, ina so gobe na ganki kin zo aiki gidana. Sannan kuma ba na son wannan maganar ta fita gurin wasu, tabbas za ki ga hukuncin da zan saka a miki in dai ta fita. Kuma matuƙar kika kuma saɓa alƙawari, wallahi komai kika gani kika yi kuka da ki yi kuka da kanki. Hukuncin gaba da zan miki wallahi ba sai ni ba, saboda ko ba sani ba sabo." Sannan ta dubi yaran nata ta ce, "Ina so ku ɗauke ta ku maida ta gida, sai ku zo ku anshi saƙonku." Tun suka saka Nabila a gaba suka maida ta har gida, sannan suka juya suka tafi. Nabila da sauri ta shiga ɗakin sai ta samu umman tana bacci. Zama sai ta fara rera kuka tana da na sanin zuwa neman aiki gidan Alhaji Gali. Ganin umman tana motsi yasa ta yi shiru tamkar mai bacci. Shikenan yanzu haka za ta amince da buƙatar wannan matar. Tabbas da suna da ƴan uwa a wani wurin, wallahi da gobe da safe sai sun bar garin nan. A haka gari ya gama wayewa, Nabila ba tare da ta rintsa ba. Washe gari da ciwon kai ta tashi, don da ƙyar ta kunna wuta ta yi wa inna ɗumamen tuwon da Jida ta kawo mata. Bayan ta kai mata tuwon ta shiga wanka ko za ta samu ciwon kan ya ragu. Ko abincin kasa ci ta yi, sai zaman tunani duk ta faɗa ta rame lokaci ɗaya. Ummanta ta ce, "Wai Nabila ta, me yake damun ki kwana biyun nan? Na ji waƙar ma da kike yi kullum yanzu kin daina. Sai kin yi shiru kamar baki a cikin gidan." Nabila ta yi murmushin yaƙi ta ce, "Umma na, kin san tun jiya kaina ke yin ciwo kuma har yanzu bai daina ba." Umman ta ce, "To kin sha magani kuwa?" Nabila ta ce, "Babu kuɗin siyan magani a hannuna umma na. Ni yanzu tunani ma me za mu ci in an jima. Muna da sauran shinkafa amma babu kuɗin sarrafa ta." Umma ta yi shiru tana nazari, sai can ta ce, "Ki daure yau ki je gidan aikin nan ko za ki samu mana abinci, tunda kin ga jiya Jidda sun bata abinci." Nabila sai daga banta ya faɗi da ta tuna gida Hajiya Sara. Ta fi minti 2 kafin ta ce wa ummanta, "To bari an jima ta sai na je mu gani." Ummanta ta ce, "Yauwa Nabila na, Allah ya miki albarka." Bayan sallar azahar sai gaji da ta shigo ɗauke da sallamar ta. Umma ce ta amsa mata sannan suka gaisa. Lokacin ina cikin ɗaki a kwance kan wani ƙaramin gadon mu. Shigowa cikin ɗakin Jida ta yi ta samu gefen gadon ta zauna. Dubanta ta yi ta ce, "'Yar uwa, ya kike? Na ga kin yi zubu zubu, anya lafiya kike kuwa?" Nabila ta galla wajen da harara sannan ta ce, "Lafiya ai ban da ita tun daga garin da muka taka wancan tsinannen gidan, amma ina jin ke kin samu lafiya dan na ga ko a jikinki." Jida ta ji rashin daɗin magana amma sai ta basar ta ce, "Rashin daɗi Nabila baki kaɗai ba ai. Ni ba ni da mafita da ta wuce hakan ne, shi yasa kika ga na amince da buƙatar su. Kuwa kafin na amince sai na ce da ke kina ki nemo mana mafita wacce za mu fita salin alim, amma baki nemo ba." Nabila ta shiru ba tare da ta ce komai ba. Jida miƙewa ce ta ce, "Ni zan wuce gidan aikin saboda yau ta ce na zo da wuri tana da baƙi." Nabila tunuwa da ta yi da sharuɗan Hajiya na je da ta yi mata, sannan ta tuno yadda aka yi ta je wajen su bata ma sani ba. Take tsoro ya kuma kama ta, tabbas matan nan shu'uma ce, za ta iya komai kan hakan. Miƙewa ta ce, "Jidda, tsaya na shirya sai mu tafi tare." Nabila ta shirya tsaf suka fito tare da yi wa Umma sallama. Umman ta ce, "Kan naki ya daina ciwo, Nabila?" Nabila ta ce, "Ya daina umma na, sai mun dawo." Fatan dawa lafiya ta musu suka fice. Tunda suka taho kan hanya ba wanda ya magana, Nabila wacce take tafiya tamkar wacce kwai ya fashewa a ciki har suka ƙaraso. Suna shiga cikin gidan nan ma sai daga ban Nabila ya faɗi, take ta fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ta yi ta maimaitawa har suka shige cikin falon Hajiya Sara. Suna shiga suka same ta a hakince tana ta sha ado tamkar za ta wani taron biki. Masana suka yi ƙasa suka gaida ta cike da yauƙi ta amsa tana duban Nabila. Murmushi ta sannan ta ce, "Yau kin zo kenan?"
Nabila dai ko kan ba ta ce mata ba, kanta a sunkuye. Ce musu ta yi su tashi su shiga kicin maza su fara aikin girki, tana da baƙi. Tunda suka miƙe suka yi kicin ɗin, ita ma kicin ɗin ta bi su tana nuna musu yadda za su haɗa abincin da take buƙata. Sai wajajen ƙarfe 5 suka kammala gyara komai suka yi, suka wanke wanda suka ɓata ba laifi. Nabila ta ɗan saki jikinta ba kamar yadda suka taho ba. Jida ta ce bari na je na shaida mata mun gama aikin. Nabila ta ɗaga mata kai alamar to. Ko da Jida ta je ta shaida wa Hajiya Sara sun kammala aiki, sai ta ce to ku zo ku yi wanka, ga kacen zan baku ku saka, dan bana so a zo a gan ku haka. Ki je ki faɗa mata yanzu yanzu dan sun taho. Jida ta juya ta je ta faɗa Nabila saƙon Hajiyar. Nabila ta so ta ce ba za ta yi wankan ba, amma Jida ta ce ki daure ki yi Nabila. Wannan taurin kan wallahi ba inda zai kai ki sai wuya da zaki ci. Ni fa wallahi na fi ki shiga damuwa, ko kin manta ni Alhaji ne yake nema na, kuma kin san yanzu in ya min ciki wallahi ba zan taɓa samun miji ba sai an yi min gori. Ke kuwa Hajiya ba ciki za ta miki ba, hasali ma iya jikinki za ta taɓa kawai ba tare da ko gaban ki ta gani ba. Ni wallahi da ma ni ce za ta dinga taɓawar. Nabila ta dubi Jida ta ce lallai Jida baki da hankali wallahi. Kin manta cewa Allah ya la'anci mata masu yin maɗigo? Da za a nuna musu yadda ƙasa ke girgiza wallahi ko kaɗan ba za su so su ƙara yi ba. Ai wallahi wanda a ce an yi zina da ni har an yi min ciki da a ce ina tafiya. Da suka ji alama an nufo inda suke yasa suka yi shiru suna miƙewa. Larai suka gani ta ce Hajiya ta ce ku yi sauri ku ta ce ku je ku shirya, ba ta son a zo a gan ku haka. Bayan sun yi wanka suna wani ɗaki da Larai ta kawo musu Bayan sun yi wanka suna wani ɗaki da Larai ta kawo su ciki. Sallamar Larai suka kuma ji ta shigo da kaya a hannunta ta miƙa musu ta ce gashi in ji Hajiya ta ce ku saka su ku fito tana falo. Jida ce ta ansa, Larai ta juya ta fita. Buɗe kayan Jida ta yi ta ga wasu dogayen riguna ne masu hannuwan Brazil, ga su duk rabin su shara-shara ne tamkar tsirara. Kallon kallon suka zauna suna yi sun kasa saka kayan. Ƙofar ɗakin suka ji an turo an shigo. Hajiya Sara ce sanye da wasu ƙananun kaya, wando da riga mai hannu wacce duk ya fito. Tana zuwa ta dube su ta ce wai ku me kuke jira ne da ba za ku fito ku zo ku gaida baƙi na ba? Da sauri Jida ta miƙe tana cewa kayan ne ba mu san yadda za mu saka su ba. Shigowa ta yi dukkan ta shigowa ta yi ga baki ɗanta ta ce su miƙo mata rigunan. An sace sannan ta fara ƙoƙarin saka masa kayan. Da sauri Nabila ta ɗauka tana ƙoƙarin sawa. Da ta bari wannan matar da kuma taɓa ta wanda ta saka kayan ko yaya suke. Da Hajiya Sara ta saka wa da riga sai ta dinga shafar wajen saka kayan. Jida kuwa duk kunya ta gama rufe ta, tunda take da Nabila ba su taɓa ganin jikin juna ba sai yau da Hajiya Sara ta yi mata tuk wai da sunan saka mata kaya. Da kuwa Nabila jiya ta yi can da fuskar ta saka rigar, kasa jiya ta yi saboda yadda suka fito sama tamkar za su fashe. Tana tsaye ta kasa jiyowa Hajiya Sara ta jiyo da ita tana faɗin wow my beauty girl. Janyo Nabila ta za ta rungume ta, Nabila ta yi sauri ta juye ta tana ja da baya. Hajiya Sara ta baki ta bata wani damu ba, bata ma nuna damuwarta ba, ta ce musu ku taho mu je na bar baki a falo. Jida ta riƙo Nabila hannu, Jida ta riƙo wa Nabila hannu. Duk da noƙe da take yi saboda kayan jikinsu. Suna fitowa falo suka gan shi cike da maza da mata, ana ganin su sun taho kowa ya buɗe ido da baki yana kallon su. Tabbas Nabila sun haɗu sosai don ma ba a san ransu suka saka kayan ba, amma duk matan da ke gurin ba wacce ta kawo kafar su ko a kyau bare da jiki, musamman ma Nabila dan ta fi ji da diri nesa ba kusa ba. Wani ihu mazan suka saki suna faɗin Hajiya Sara kina wuta sosai, irin wa'annan yaran masu zafi, ki ce yau za mu baje hajar mu. Kashe ido ta tana wani juyi jiki ta ce ya kuka gani, ani ce mai mata buhu duk kalar da kuke so ina da su. Wata hajiya ce ta miƙe ta tako har inda su Nabila suke, ta kai hannu ta fara shafa Nabila tana wani kashe ido. A Nabila tana ɗaga hannu ta tsinka wannan hajiyar mari, tuni kowa ya ɗauke wuta ɗif. Hajiya Sara take ta jiran ta yayi mugun ɓaci, ita kuwa jidda jikinta ne ya ɗauki wani rawa tamkar mazari. Nabila kuwa ko a jikinta don zuwa yanzu ta daina tsoron Hajiya Sara, kawai ko ma me za ta yi mata ta yi mata. Hajiya Dubai wacce ita ce Nabila ta mara wani murmushin takaici ta ce good yarinya lallai ke ɗin jaruma ce, ke ce wacce kika karya rakod ɗin Hajiya Dubai. Tun da nake wani mahaluki bai taɓa dungure min kai ba bare ma ya mare ni. Duban Hajiya Sara Hajiya Dubai ta yi ta ce ina so ki faɗa min wannan yarinyar 'yar gidan waye a faɗin Najeriya. Hajiya Sara ta ce Ba 'yar gidan kowa ba ce ba, hasali ma ba a san ubanta ba, uwarta kuma miskiniya ce. Ina so ki yi haƙuri Hajjaju, zan sa su Duna su yi mata hukuncin da sai ta yana kanta. Hajiya Dubai ta dubi Hajiya Sara ta ce, ai ni yanzu nake buƙata a hukunta ta, ba sai an ɗauki wani dogon lokaci ba. Hajiya Sara ta san halin Hajiya Dubai kuma tana son Nabila sosai, ba ta jin za ta bari a yi mata wani abun. Ci gaba ta yi da ba wa Hajiya Dubai haƙuri har sai da su ma sauran 'yan wajen suka saka baki. Da ƙyar Hajiya Dubai ta haƙura da sharaɗin sai Nabila ta durƙusa ta bata haƙuri sannan za ta ƙyale ta. Jidda ta zunguri Nabila akan ta durƙusa ta ba wa Hajiyar haƙuri. Nabila ta kalli Jidda ta watsa mata wata harara, sannan ta kalli Hajiyar Dubai ta ce, inda a ce ke mutuniyar kirki ce, tun kafin ki nemi in baki haƙuri zan baki, amma ni ban ga laifin da na miki ba, har kike neman in baki haƙuri. Asali ma ke ce wace ya kamata a ce kin bani haƙuri saboda abin da kika yi min. Sannan ta juya ta kalli Hajiya Sara ta ce, kin ce ba a san mahaifina ba kuma uwata miskiniya ce ko? To alhamdulillah, hakan kuma nake yin rayuwa cikin kwanciyar hankali. Shigowa ta wannan gidan naki shine abu mafi da na san da na yi a rayuwata, kuma da sannu zan fita daga tarkon ki insha Allahu. Jiya Nabila ta yi ta bar su baki sake suna jinjina maganganunta. Hajiyar Dubai tabbas yau ta yi mamakin kanta tare da ƙawayen nata. Yarinya ƙarama tana gaggaya musu magana amma sun kasa yin komai. Hajiya Sara ita kanta samun kanta ta yi da jin tsoron Nabila. Haka suka yi shiru ba tare da sun kuma bi ta kan Nabila ba. Girkin da aka yi kala-kala suka fara ci suna hira batsar su. Sai suka yi ƙasar nan suka fara neman junansu, masu neman maza na yi, masu neman junansu sun ma suna yi. Jidda tun da ta ga sun fara fita, Hajiya ta nemi hanyar guduwa. Sai dai ji ta yi ta yi karo da mutum kafin ta ga waye, cak ta ji an ɗaga ta sama an nufi cikin wani ɗaki da ita. Juliya take tana neman taimako amma ba wanda ya san tana yi. Alhaji Gali ya jefa Jidda sannan har kanta ihu take tana neman agaji ta da yi mata mage ya ƙyale ta. Amma tamkar dutse take yi wa magana tuni ya tafi. Take Jidda ta fara jin wani yanayi wanda ɗaya tunda Alhaji Gali ya ji haka sai ya fara mata wasu wasanni daban-daban. Jidda hannun ido take yi saboda daɗin da take ji. Sun fi minti 10 aka sannan ya ɗaga ta duban ta ya ce, za ki yi min abin da Hajiya ta nuna miki wannan? Sun koyar da kai Jidda ta yi ta kasa ba shi amsa. Miƙiya tsaye ya fara tuɓe kayan. Nabila ko tun da ta bar falo ta koma ɗaki da suka cire kayan jikinta sai ta maida nata da ta zo da su. Zama tai tana jiran Jidda. Ta daɗe a zaune har ta fara gyangyaɗi, babu Jidda babu alamar ta. Ta miƙe za ta fita sai gashi da ita kuma za ta shigo. Ko da Jidda ta shigo bata nuna Nabila abin da ya faru ba. Ita ma shiru ta cikin kayanta da ta zo da su. Duban Nabila ta yi ta ce, jarumar mata, ki tashi mu tafi gida tunda kin gama musu aikin. Nabila ta harari Jidda sannan ta ce, wallahi Jidda kar ki biye wa sharrin su ko kuma dukiyarsu ki fara aikata abin da Allah zai fushi da ke. Jidda ta jikinta ya sanyi sai take ganin tankar Nabila ta ga abin da Alhaji ya da ita. Bata ce komai ba har suka fita daga cikin ɗakin. Sun fito za su tafi suka yi karo da Larai, abincinsu ta ba su suka ansa suka yi mata sai da safe. To masu sauraron mu, a daidai nan gabar za mu dakata.